Wanda daraktan su shi yake da iko da haƙƙi na ya ƙara girma ko ya rage girma wa 'yan agaji. Ina fata fahimta. Kuma suna da tsare-tsaren su. To wannan mu ɗauka constitution mun gode. Eh, constitution mun gode, mu ɗauka ya ba mu aiki, ya faɗi yadda muke. Suna da alama, abin da muke ba shi ne symbol nasu, akwai takubba guda biyu, akwai dabino. Wanda duka a hoton a gefe ko a ko ina ka duba bayan shi ne wannan. Gaban da yau idan mun sa shi ne sa da shi ne. Wannan duk constitution sai da ya faɗi shi. So kenan duk wani jami'in ƙasa ya san alamar ƙungiyar Izala. To saboda haka constitution sai ce muna da tsare-tsaren mu. To a ƙarƙashin wannan, dukkan abin da aka ga cewa shugabannin agaji suka ga ya dace ya zama tsari, ya zama ƙa'ida na uniform ko na ɗan agaji ko na gudanar da aikinsa, to ya halatta a dokar ƙasa mu ƙirƙiro abin da muke ganin zai fi daidai da zamanin da muke ciki, mu rubuta shi ko mu ɗora wa ɗan agaji dole sai ya yi aiki da shi. A kan wannan, majalisar agaji ta fara yin littafi wanda ya shafi aikin agaji a sauƙaƙe, ko yadda aikin agaji. Ko yadda aikin agaji nan ya fara daga bandeji mai kusurwa uku. Ya ci gaba amfanin bandeji da yadda ake amfani da shi, wannan duka na san cewa ai aƙalli kowane ɗan agaji ana yin ba shi sa an gani zai ware shi ya ce ma wararren nan ga aikinsa, ga amfaninsa, ga yadda ake shi, kuma ya zo ya gwada masa a aikace. Idan ka naɗe shi na ɗaya, ka ce me ya sunan wannan naɗe da ake, zai gaya ma sunan, wani aiki ake yi da shi, ya kamata zai gaya ma idan kaza ya faru da dama sai a naɗa bandeji, sai a yi kaza, sai a yi kaza, sai a yi kaza. Sai ya ƙara naɗewa biyu, ya ce to yanzu ka naɗe shi biyu, idan amfaninsa sunansa kaza ne, amfaninsa kuma kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ake yi. Idan aka kai shi na ƙarshe, shi ne ya zama, me ya zama? Ya zama ruler bandage. Ruler bandage shi ma akwai aikace aikacen da ake yi da shi. To daga nan sai a shiga cikin littafi, idan mutum ya samu kaza ga yadda ake yi, ne kaza ga yadda ake yi, kaza ga yadda ake yi. Aƙalla abin da ya fi faruwa da farko da cikin gaggawa idan ana fantsama rana shi ne haƙo. Ka san a da ga al'ada lokacin da babu wayewar agaji, babu ƴan agaji, ba a koyar da mutane yadda ake taimakon mutum akan abin da ya same shi na rashin lafiya ko wata lalura ba. Idan ka ga mutum yana haƙo, wanda ake zuwa sai a nemo auduga sai a cusa mara hanci. Ina haka ake yi. Har yanzu a karkara ana yin haka. To kaga kai ɗan agaji ka zo mutum yana haƙo, ka auduga a hanci da kace me yake haƙo yake yi. To kaga ka gudu za ka baka cire auduga ko? Sai kuma ka bi hanyoyi da ka sani wanda aka koyar da kai da wannan hanyar ake tsaye da jinin haƙo. Sai ka ba shi taimakon farko, daga nan kuma kai shi asibiti. To aƙalla waɗannan abin da ya shafi littafin koyar da aikin agaji. To sai aka zauna aka yi wannan ɗan littafi tun yana cikin takardi, kamar yadda zai fito na constitution, a cikin takardi yake. Aka masa suna Tsarin Laifuka da Hukunce-hukuncensu na Majalisar Agajin Ƙungiyar Jama'atu Izalatil Wa Iqamatis Sunna Tarayyar Najeriya. Wanda wannan littafi kaga dai ba shi da yawa, dama da yake cikin takardu ma takardu ne ɗan kaɗan. Kuma sai aka tsara shi akan haruffa na ABCD zuwa inda ya tsaya. Kowane harafi sai aka masa take da kuma bayani abin da yake ƙarƙashinsa. Wanda wannan ba maganar discipline ba ne, magana ne na kowane ɗan agaji. Kowane ɗan agaji ya kamata ya mallaki littafi, ya karanta shi, ya fahimce shi. Me ake buƙata? Duk abin da kaji an ce laifi ne, laifi ne, laifi ne, laifi ne, kar ka yadda za ka kira ma a ce hukunci kaza. Ka kauce ka gama ka yi wannan laifin ba. Shi kenan ka zauna lafiya. To wannan littafin aka yi shi.
Sake dawowa, saboda kullum ƙungiyar Izala, ƙungiyar agaji na wannan ƙungiya ta mai albarka da ma'aikatan zafi da sunna, kullum tana ƙoƙarin ta hararo, ta hasaso da kallo abubuwa da za a kawo wanda za su yi daidai da zamanin da muke tafiya. Aka zo aka yi wannan littafi da farko, aka sake yi da biyu, aka sake yi da uku. Wannan littafi shi kuma ƙa'idoji ne da tsare-tsare na mukamai da tsarin kwamitoci da suke cikin majalisar agaji daga ƙasa zuwa ƙasa. Wanda shi ma abubuwan da suke cikin sannan gaba ɗaya ya kamata kowane ɗan agaji aƙalla ka ci gwari mai zama ka karanta shi, ka san shi, ka san abin da ke cikin sa. Idan kana unit, sai ka duba meye ne aka ce na meye shi, waye shugaban unit, yaya ake a zaɓi shugaban unit, yaya ake unit, mutum nawa ne a cikin unit, meye aiki, wani ofis da wani ofis, kowane ofis meye ne aikinsa. Saboda kamar yadda muka sani, babu wani rank a agaji idan ka ɗebe darakta, babu wani rank da idan ana ce masa permanent zai zama permanent a ƙasa, babu shi. Ina fata mun fahimta. To kuwa tun da an ce babu wani mukami da yake in an baka shi ke na kake karaba, to dole ne ka san aikin kowane ofis. Saboda duk da ta faɗo maka, baka da jahilci, baka da buƙata. Amma ka zo ka bayan inda an baka, kayi wancan, kayi wancan, kayi wancan, ko ka shekara kaza da shi aikin agaji, sai a baka bukarai, ai ni ai to ai ba kai mun ne aiki na ba, ni an ba da nan ba a ce mun ne aiki na ba. To duk wanda yake da wannan bai ma cancanci a bashi aiki ba. In aka baka ran, ba buƙatar sai an zo an ma bitar me aikin ka. Saboda aikin wanda ya baka ranki ma ba shi ya tsara rankin da mukamin da ko aikin da rankin zai ba. Kuma an tsara shi, an baza shi a cikin jama'a. Ya kamata ka karanta, ka san cewa aikin ofis da ga aikin ga aikin ga aikin. Wannan shi ma littafin abin da ya kunsa. Sannan sai mukamai ne, yaya ake nazzama ko kuma alamu da suke sa in gane wannan ga matsayinsa, ko kuma aƙalla ga category da yake ciki. In na ga mutum ya sa ran in iya gane wannan da yake yadda aka yi, ko kuma tabbas unit officer ne, wannan detachment officer ne, wannan division officer ne, wannan state ne, wannan national ne. Aƙalla ka iya gane wannan, wanda ya kamata kowane ɗan agaji zama ya san wannan haƙiƙanin sani. Wanda ba ruwanmu da farin kaya, dama ba su ake domin su ba, ko bai kamata masu sani, ya kamata su zama akwai da su. Saboda haka wannan shi ma abu ne wanda ya kamata duk ɗan agaji ya yi bita waɗannan abubuwa ne. Sannan daga bayan su, bayan littafin, za mu ga alamu wanda suka shafi na hula ko na kwala. Shi ma ga shi nan an yi shi kala kaza. National director shi kaɗai, shi nasa bai yi kama da na kowa ba a cikin sauran 'yan agaji. National Exco ga nasu, state ga nasu, division ga nasu, detachment ga nasu, unit ga nasu. Saboda haka wannan shi ma kaga abu ne wanda yake da muhimmanci, wanda a halin da muke ciki yanzu, kamar yadda na faɗa, ana ƙara inganta abubuwan, suna tashi daga yadda suke a matsayin da suna dawowa matsayin yanzu. Kamar yadda shugaban ƙungiyar ƙasa yake faɗa, ita kanta ƙungiyar Izala ta tashi daga analog ta koma saboda haka majalisar agaji ma yanzu ta tashi daga analog ta koma. Saboda haka idan ka dubi tsarin da shakalin da yadda muke gudanar da abubuwa, ka san cewa an samu canji. Sannan ko da abin da ya shafi aiki kas, Da rafi da sauran abubuwa, ka san an samu ci gaba ba kamar yadda muke da. Saboda haka mu ɗauki wannan maybe kafin su zo mu bi shi a gurguje a gurguje, mai yiwuwa mu iya kaiwa ƙarshen sa in sun zo mu ba su gurin su, in kuma ba su zo ba mu ci gaba zuwa lokacin da lokacin zai cika mu taɓa ina dai tabbatar ba za mu iya kammala wannan abu a halin yanzu ba. Kamar yadda na faɗa, tsarin laifuka da hukunce-hukuncensu wanda ɗan agaji zai aikata a mashi hukunci gwargwadon yadda hali ya kama. To cikin abubuwa nan da ake so, kamar yadda na ambata, abubuwa da za ka ga su masu sauƙi, amma idan da za a samu a ce ɗan agaji zai fahimce su, to aikin agajin kansa ka fi jin daɗinsa, ka fi jin ɗanɗanonsa, ka fi jin zaƙinsa, ka fi jin garɗin aikin agaji. Lokacin da ka san dukkanin tsare-tsare da ƙa'idoji kuma ka koyi aikin agaji a wajen malamin da yake koyar da aikin agaji. Koya na hakika, ka fahimci da ake taimakon mara lafiya, wanda shi ne asalin dalilin da ya sa aka kafa ƙungiyar agaji. Harafi na farko wanda shi ne A, sai aka ce rashin tsafta. Rashin tsafta. Eh? Rashin cika uniform. Rashin cika uniform. Rashin cika uniform. Yana daga cikin rashin cika uniform, domin shi uniform da kuke gani ai shi ne alama ta farko. Bayan ka yi training, me zai nuna kai ɗan agaji ne? Uniform. Idan ka sa uniform, me zai tabbatar da cewa haƙiƙanin uniform ɗin nan naka ne kuma kai ɗan agaji ne? Shi ne katin shaida. ID card. Uniform shi ne abu na farko wanda ke nuna alamar ɗan agaji. Saboda haka dole a same shi a cike, wato a samu uniform ɗin da ya zama cikakke. Yana daga cikin rashin cika uniform a samu ɗan agaji sanye da jacket mai kwantacciyar kwala ba shi, ko a samu ɗan agaji da sa jacket mai kwantacciyar kwala da shirt ba necktie, ko a samu ɗan agaji da sa jacket mai kwantacciyar kwala, mai shirt, mai necktie, mai gidan belt, kuma ba a sa belt a kai ba. To saboda haka wannan yana buƙatar mu gane cewa to idan har akwai tsari kenan da majalisar agaji ta tsara, wanda ta wannan tsari ake so a sa yi. ‘Yan agaji ya kamata mu gane, kamar yadda na faɗa ɗazu, kullum mu rinƙa ji mu ‘yan agaji ne. Kullum mu rinƙa ji mu ‘yan agaji ne. Kada ka damu don ka ga soja ya yi kaza, ɗan sanda ya yi kaza, motor ya yi kaza, waye ya yi kaza, duk wani mai sa uniform ya yi wani irin abin da yake so ya yi na uniform. To kai kada abin ya zama damuwa a wajen ka, don kai ba soja ba ne, ba ɗan sanda ba ne. Kai ɗan agaji ne. Sai ka koma tsarin ka na agaji, me ya ce maka ka tsara ko me ya ce maka ɗinka na uniform wanda za ka saka ka zama ɗan agaji. Sai ka kiyaye waɗannan ƙa'idoji. Saboda haka kamar kullum ba a gajiya da gaya mana yadda tsarin uniform yake. Muna da tsari na ɗinka uniform guda nawa? Na? Su waye suka ce guda uku? Su waye suka ce biyar? Ba ka sauran masu su san ko biyar ba ne ko kuma su sa kokonto. To bari mu ɗauki wanda ba su kokonto. A ka ce guda uku. Na, wanne ne na ɗaya?
Na ɗaya, suit.
Faɗa mana da Hausa.
Coat.
Faɗa mana irin sunan da aka raɗa masa.
Jacket.
Jacket.
Jacket. Mai necktie.
Mai kwantacciyar kwala.
Kwantaccen kwala. Na. Akwai kuma wanda ba jacket ba, wanda ake stocking, zanzaro.
Akwai jacket mai wuya mai fara shirt. Ko mai zanzaro?
A wanda ba jacket ba, mai zanzaro.
Irin nawa, shirt da wando ke.
Shirt da wando.
Shirt da wando.
Sannan kuma akwai jacket wanda ba mai necktie ba.
Akwai jacket, kwalar jacket wanda babu mai sauƙin sarrafawa.
Necktie. Na.
To, ya faɗi guda uku. Ina wanda ya ce biyar ne? Ina wanda ya ce biyar ne? Ina? Ya aka yi kuma biyar? Na ji ya faɗi guda uku. To, ka kawo na huɗu da biyar. Na? Ba za ka maimaita ba. Ya faɗi jacket mai kwantacciyar kwala. Ya faɗi jacket mai kwalar shirt. Ya faɗi shirt da wando irin na jikina. Na? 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 Wace irin jacket ce mai gidan bel? Na? Na?
Akwai riga wadda take mai kwantacciyar kwala, mai zanzaro, aljihuna biyu a sama, babu wuya.
Ya ce akwai jacket a tashi ba gaba. Ya ce akwai jacket mai kwantacciyar kwala, mai zanzaro, haka ne ko? Na? Ko mai gidan bel? Aha.
Sannan akwai wanda take mai kwantacciyar kwala mai aljihuna sama.
Na. Mai kwantacciyar kwala mai aljihuna huɗu.
Biyu sama, biyu ƙasa.
Ita da zai kayi kowa.
Da necktie.
Bai kawo ba. A to ai kai.
Da necktie a jikinta mai hannu, akwai mai necktie.
A shaurara, a shaurara, a shaurara, na'am.
Akwai mai necktie dogon hannu, akwai mai necktie gajeren hannu.
To, sana. Shi asalin ɗinkin kayan agaji, kamar yadda aka faɗa, kala uku ne sai ya yi rasa. Na farko shi ne shirt da wando irin wannan na jikina. Ina fata fahimta. Abin da ake cewa shirt shi ne na farko tukunna wannan wuya. Kun ga wuyan nan? Ai kwalan hawa ɗaya ne, ba hawa biyu ba ne ko? Eh? Wannan shi ne shirt. Ita wannan gashi na ɗinka ta da dogon hannu, hannu kuma da botin a cikinsa, sannan ga botin ɗin rigar kuma a waje. Ita wannan aljifaye guda biyu ne, ga sunan guda biyu. Kowane aljihu yana da murfi, yana da botin. Ina fata fahimta. Ɗaya kenan, sai ta biyu ta yadda take haka take, amma ita da gajeren hannu. Kaga an samu guda biyu? To waɗannan idan ka sa su lazim a dokar agaji sai ka yi wannan. In ka sa su dole ne sai ka yi wannan. Saboda haka, tunda muna cire kuɗin mu sayi yadi, muna cire kuɗin mu ba da ɗinki, muna cire kuɗin mu ba da abubuwa, ya kamata mu san yaya ake so mu ɗinka. Saboda mu fito a uniform. Me ma'anar uniform da Hausa? Bai ɗaya. Ɗaya kenan wanda an samu guda biyu. Sai na biyu, sai na biyu a cikin uku. Na biyu uku. Na biyu uku. Sai jacket mai kwalan shirt wanda ake ce kwara jacket. Ita wuyanta irin wannan ne ake yi, ba a yi mata kwana guda biyu. Ana fahimta? Ba kwana ita ba coat ba ce, wuyan shirt take da shi irin wannan wuyan. Aljifayenta guda huɗu ne, biyu na sama wanda aka ɗinke su aka kamar yadda wasu ke a ɗinke. Na ƙasa kuma dole su zama jaka. Yawwa, ga wani bawan Allah da yake da irin sa kuma ya ci masa daidai. To kaga wannan yayi, kaga wannan?
Yana da murfi, yana da maɓalli, sannan rigar tana da maɓallanta a cikin sa. To ita wannan ba a ɗinka ta, haramun ne a ɗinka ta da dogon hannu. Wannan ɗinkin haramun ne a agaji ta kama dogon hannu. Saboda haka me ya ake buƙata? Ita ce ma uniform mafi sauƙi sarrafawa a cikin uniform. Shi yasa da muka makale masa gaba ɗaya. Ita wannan kawai za ka sa mata t-shirt ne a cikin ta, kawai shi ne sai ka sa kai ne ta ciki a kan wandonka, ka zanzare, sai ka kawo ta kawai ka saka, sai ka kwalle kawai, sai ka ci gaba da aiki. Ta biyunta ita ce jacket mai kwantacciyar kwala. Abin da ake ce mai kwantacciyar kwala, mai kwala coat. Kwalan za a ganta ga hawa ɗaya, za a yi wani na biyu. Ita ma aljifayanta guda huɗu ne, yadda wancan yake duka da mafi da mafaɗi da komai da komai. Ita kuma haramun ne jacket mai kwantacciyar kwala ka ɗinka ta daga gidan hannu. Ita kuma dole hannu ta hannun kwat ne, dogon hannu da kuma a yi wa hannu kwala. Ba a masa kwala irin nawa irin na shi haka. Shi ana sake shi da hannu guda, guda da tsaro. Yau ana sake hannu da yake ko hannu ko yake. Ita wannan mai kwantacciyar kwala tana buƙatar tsare-tsare. Akwai shirt wanda fara tas ba ta da ratsin komai. Akwai necktie shuɗi blue, shi ne ake sa mata. Sannan a sa mata belt ɗin a kan wando a cikin shirt ɗin bayan an yi zanzaro. To shi kenan, sai kuma a ɓalla kotun, sai a ci gaba da aiki. Mun samu nawa? Shirt da wando mai dogon hannu, mai gajeren hannu.
Guda ɗaya kenan. Guda ɗaya kenan. Mun samu guda.
Saurara, shi ne a yi saurara, abu ɗaya ne amma ya rabu nawa? Ya rabu. Sai jacket mai kwantacciyar kwala wanda ke buƙatar shirt fara da necktie shuɗi. Mun samu biyu ko? Sai na uku, jacket mai wuyan shirt mai gajeren hannu, mai aljifaye huɗu da murfi da maɓalli a jiki. Wancan ita wanda ake cewa officer dress, ita coat da wani dress ne ko? To ita tana da zaɓi biyu, ɗaya biyu a cikin ita ma. Idan kana so sai ka sa mata gidan belt. Gidan belt ɗin kuma uku ake sawa, ɗaya a kuibin dama, ɗaya a kuibin hagu, ɗaya a santan baya. Nawa kenan? Uku. Idan ka zo ka ɗauko shirt ɗinka da wando ka saka, to mai ruwa ya nemi wani belt kala ko da biyu a cikin sai sa a cikin don kada ya zame maka. Ka ɗaure, sai ka sa rigarka. To ita kuma dole belt ɗin ya zama a kan rigar yake. Wannan gidan belt da kai ya zama dole sai ka ɗaura masa belt. Sai ka ɗaura belt ɗinka. In ka ga dama kuma ba za ka yi ba, to in babu gidan belt, to ba maganar belt a sama. Idan da gidan belt, to dole ne belt ya zama a saman riga. Wannan shi ne tsarin da ya kamata mu riƙa ɗinka uniform ɗinmu a ciki cikin sauƙi ba tare da ɗora wa kai wani fitina ba. Amma ɗan agaji ya je ya ɗinka kaya, kai gagara gane ma wani irin mutum ne shi. A cikin ɓangarorin ka gagara shi kan meye ne wannan? Ba za ka gane ba. Ya je duk ya baka kayan, kuma kayan nan ba kyau yake mai yawancin kuɗin sa. To sai sabon ɗinki, kula da kamar yadda na faɗa. Constitution na ƙungiyar Izala ya ba mu dama duk abin da muka ga ya dace ko muka ga muna da sha'awa ko ya kamata a yi, sai a haɗe shi ya zama shi ma ya shiga cikin doka. Kana iya amfani da shi. Saboda haka shi ɗin ma sai aka dawo Lokacin da rikita-rikita ta yi yawa, ko tuna? Za ka wani ya ɗinka aljihu nan, aljihu nan, aljihu nan, aljihu nan, duk kuma ya bi shekara ya sa ya yanki. Duk ba ta yi wannan ko?
Na'am.
Wannan ya yi, wannan ya yanka, wannan ya ce a'a, wannan ya ce a'a. To majalisar agaji ta saka mun sai da kwamiti. Ya ce a je a dubi tsarin uniform ɗin a gani. Menene za a tabbatar, me za a kore? Saboda haka wannan me sunan sa ne? Combat. Combat, combat, combat. Saboda haka a yanzu a majalisar agaji doka ta tabbatar da cewa ya halatta a ɗinka shi. Amma a ɗinka shi a kan tsarin da aka aminta da cewa a ɗinka shi a kan haka. To wannan abin da ya shafi tsarin uniform kenan. Na gaba, za ka ga 'yan agaji sun ɗinka malfa. A shaurara, za a ga 'yan agaji sun ɗinka malfa da riga da kalan uniform. An fahimta? Sun ɗinka malfa, an mata igiya, wani ya rataya ta baya, wani ya sa wani abu a nan, wani ya saka irin abin da yake kare da cikin ake jawo. Ya ɗinka ya rataya nan gaba da baya, ga hula ya rataya. Wanda duk littattafan mu na agaji da takardun mu gaba ɗaya ba ga irin wannan a cikin ba. Saboda haka mu kula, duk abin da aka ce maka an hana ko ga yadda ake so a yi, sai kai kai ba yadda aka ce ba, ko kuma kai abin da aka hana. Duk abin da ya same ka a wannan tsakanin kai ka jawo kanka. Ba a yarda ɗan agajin Izala ya sa kullum irin yadda ya saka ba da larura ba irin wannan gurin ba. A gan shi da wani hula a kan wanda ba hula ba, ba ba ya ba. Ina fata fahimta. Dole ne idan ka sa uniform complete ka fito da yadda kake nan, haka ya kamata ka fito, domin haka constitution ƙungiyar Izala ya siffanta ɗan agajin Izala. Idan muka zo nan wurin motsa jiki da sai muna da abin ƙarfe, kaga ai muka yi shi kala da wanda muka yi alamu ne kawai wannan. Da kaga wanda ya zuba wanda take kariya da ka ce wannan national officer ne. Da kaga mai green sai ka ce wannan state officer ne. Da kaga normal sai ka ce wannan ɗan agaji ne. To a ƙa'ida da ya kamata mu gane, shi wannan tsarin uniform da aka tsara shi gaba ɗaya, to a fara da kai yadda aka tsara ɗin nan, akwai abubuwa da aka bayyana na halacci ko rashin halacci wajen saka uniform. Yanzu wannan kayan da na saka, to shi wannan kaya an haɗe wa kowane ɗan agaji daga kan oganmu gaba ɗaya zuwa ɗan autan mu na ƙarshen ƙasa. Kowa zai iya kashe da wando, ko ya yi mai dogon hannu, ko ya yi mai gajeren hannu, ya saka wani an haɗe wa kowane ɗan agaji zai iya sawa. Amma jacket mai kwantacciyar kwala ko mai kwalan shirt mai aljifaye ko ba alal aƙalli, ita kuma ba ta halatta ga kowane ɗan agaji ba sai ofisa. A can baya, lokacin da muke da rank a kan kafaɗa, muke da shi a damtse, sai aka sa ƙa'idar cewa duk wanda bai hau kan kafaɗa ba, to dole ya yi amfani da shirt da wando irin na jiki na ɗan da. Duk wanda rank ɗin zai hau kan kafaɗa, to shi kuma ya halatta ya yi amfani da kowanne daga cikin waɗanda aka yi safa idan yana buƙata. To yanzu cikin gyara da muka yi da ci gaba da aka samu tun daga unit zuwa national, ba mu da sergeant ko corporal ko lance corporal wanda yake kan tsari idan ba field workers wanda ba mu faye yake ba. Dukkanin mu rank yana ina? Yana kan kafaɗa. Saboda haka duk wanda aka ba shi wani matsayi, ko bai kasance sa shi da jacket mai aljibai huɗu ya ƙami, to shi ke wannan kaga cewa ya halatta ya saka kayan da yana buƙata. Amma yau rashin aikin agaji kana namba, in ka zo ka za a ce menene mukamin ka ce mamba, to dole a same ka shi da wando a cikin ka. Saboda ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta addini wanda ake la'akari da abubuwa da yawa. Sai aka samu wani babban mutum ko babba a mukami ko babba a jiki, sai ya zo ya ce ya sha'awar aikin agaji, ya shiga aikin agaji ya ba tare da. To a babin maslaha ta ka ce an sahale wa shugaban wajen yana iya ba shi umarni ya ɗinka mai aljifa. Ina fata mu fahimta. A babi na maslaha. Amma kana yaro matashi wanda za ka bi ka kama a bi ka tsere. Yaushe ne za ka ɗaura wa kanka kullum kana fama da necktie ko kana fama da riga a jifa ya kuma haka daidai ba ne. Na rayu a cikin aikin agaji, ba ni da kowane irin kaya idan ba wannan shirt da wando na kuma tsawon lokaci kuma. Kai ba ma a agajin ba, na sawa ma ni a lokaci ba ni da ko jamfa kwara ɗaya. Ba lokaci ba ne? To saboda haka kana matashin ka, ya kamata kullum ka fito agaji a ganka tsantsan. Kullum ka fito a ganka tsantsan. Sannan ba alfahari ba ne. Ina yi wa Allah godiya tun da na fara sa uniform. Ba a taɓa zuwa duk da ya tsare ni ya ce kawo kaza in ce babu a ce an cika min kaza ba. Ina tsoron ba na son challenge. Saboda haka ina ƙoƙarin tsare doka. Kai ma haka ya kamata. Ka zama ba ka son wani ya tare kai ce ma don me ba kai kaza ba. Wallahi ko ba ma ko ba kai kana sana ce ma don me yasa kai kaza. Ai ga mai jin kunya ai ya ji kunya. Ko an ce an barka an ce ma me yasa kai. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu san ƙa'idodin nan, mu kiyaye su, mu tabbatar da cewa muna bin su kamar yadda ya kamata. To bari mu bi abubuwa a gurguje da su ruwa. Kwamanda, kun san tsare dokokin uniform da sa su suna ƙarƙashin wasu kwamanda. Ya ce a cikin yanzu abin da ya ce akwai waɗanda suke yin irin maganin sanyi suwaita, kuma teloli da kuma yara ‘yan agaji. Sai a ɗinka riga fara dukanta, suwaita ko suwaita haka, a sa tambari a nan, a sa tambari a nan, a sa tambarin ƙungiya a nan, kuma a sa a Facebook ana talle. To mai girma kwamanda ba ma su ne kaɗai ba, tun da ka taɓa wannan abubuwa da yawa ana saka su a matsayin talle har da complete uniform. Anya kuwa duk mutumin da zai ɗinka uniform ma ya je ya kasa shi yana sayarwa, yana da kishin wannan ƙungiyar kuwa? Yana da kishin wannan ƙungiyar? Ba uniform ba, baji, crown badge na hula doka ne a sayar wa mutumin da ba ka haƙiƙance da cewa ɗan agaji ba ne. Ko da ya ce ma zai saya wa ƴaƴansa, a yi yara na za su shiga agaji ba don su zama maka ya ko rashin wasu. Ko kuma ko ba ka ba wa yayi ɗan agajin ka na garin ko da suka saka zo saya ba. Mu doka ne sai ɗan agaji ne sai kayan. Amma yanzu wasu sun sai da abu da neman kuɗi, a ɗinka wannan, a saka a Facebook a je ana sayarwa, a ɗinka wannan, a je ana sayarwa, alhali duk abin da yake ɗauke da tambarin Izala. Doka ne wani mutum guda ɗaya ya mai da shi hanyar cin abincinsa. Saboda kayan agaji ba kaya ba ne individual wanda za ka je kai ka yi don ka nemi abin da ka ce da kanka da iyalanka. Ka nemi sana'a da za ka yi. Kayan agaji, majalisar agaji ta ƙasa ita ce take da haƙƙin ta samar da kayayyakin agaji ta sayar. Majalisar agaji ta jiha tana da haƙƙin ta je ta samu a national a sayar mata yadda ita sayar zai zama mata kasuwanci a majalisance. Ita ma majalisar ta samu wani abu. Majalisar agaji ta bishi Tana da dama ita ma ta nemi jarinta ta yi kasuwancin ta a cikin agaji da kayan agaji, a samu kuɗi a zuba asusu. Detachment tana da iko ta yi wannan sana'a. Unit tana da iko ta yi wannan sana'a. Amma ni a matsayina na Salisu in yi haramun ne, a matsayin ka na Audu ka yi haramun ne. Saboda haka duk wanda ya zo da kayan agaji yana sayarwa, idan riskiyola suka je suka karɓe, kada shaidan ya raya masa cewa an yi zalunce shi. Domin dukkan uzuri da sanarwa da ihu da faɗa duk an yi an lalata. Saboda haka sai mu ce muku ba ku nan ba su ina national ko na state. Duk abin da aka karɓe a wajen ka ya zama haƙƙin majalisar agaji ne. Saboda dama ƙa'idar da muka sa kenan, al-muslimuna ala shurutihim. Saboda haka ba shi ma laifi. Duk ɗan agajin da ya sa yi Allah bai sa kun yayi ba. Saboda haka dai uniform ya zama ƙasa ƙasa. Wanda shi ne abin da ƙungiyar Izala ya saka. In ka kawai don dai yana ganin arhar agaji, ya je kawai ya sayi mafi ɗau ya ɗinka. To idan aka zo ko a unit, ko a detachment, ko a division, ko a jiha, na san dai ba matar da za ta wuce nan ba. Ba za ku auro sama ba. Saboda haka sai ku ƙwace uniform ku ajiye. Kana sha'awar aikin agaji, ka Allah ta gama da kai. To ka bari watan kaza za a ɗebi sabbin ɗan agaji ka je ka yi training. Idan ya yi training ya jarraba shi ko ɗauko ku bashi, shi ne sai haka. Amma a sa uniform babu training laifi ne. Sai ki halartar wurin da musulunci bai yarda da shi ba ga ɗan agajin Izala laifi ne. Halartar wurin da musulunci bai yarda da shi ba laifi ne. In na ce wurin da musulunci bai yarda da shi ba, da uniform da ba uniform ko ɗaya ne. Saboda haka ga bakin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun iso, sai mu yi haƙuri. Da yake halin ɗan adam sun ce wallahi sun shafa a kuma mu ko ba mu tura wakilin mai yi tunatar da su ba. Saboda haka da wannan zan taƙaita, insha Allah lokacin da gaba za mu ci gaba. Sai mun ga abin da ya zo da mu wanda in Allah ya da mu.